Yau za mu yi karatu ne kan wata muhimmiyar ibada wadda take daɗa zurwa a cikin waɗannan kwanakin, wato ibada ta layya, wadda babu shakka tana daga cikin ibadodi masu girman gaske a cikin addinin Musulunci. Da yawan mutane suna kallon layya kamar wata al'ada, ko kuma in ce suna yin layya ne kamar yadda suka tashi suka ga ana yi, ba tare da neman wani ilimi a kanta ba. Shi ko addinin Musulunci bai yiwa dole sai da ilimi. Duka aikin da za ka aikata domin neman kusanci da Allah, to labudda sai ka nemi ilimin wannan aikin. Menene layya, kuma ya ake yin layya, menene hukuncin layya, menene ke gyara layya ko menene ke ɓata layya, falalolin da suke cikin yin layya, da sauran dai hukunce-hukunce waɗanda suka shafi wannan ibadar ta layya. Wannan kalmar ta layya asalinta ba kalmar Hausa ba ce, Bahaushe ne dai ya ari kalmar ya maishe ta kalmar Hausa ko? Amma asalinta ba kalmar Hausa ba ce, kalma ce ta Larabci, wadda Laraba suke kira udhiyya, udhiyya da yi ma hamza damma. Haka ma ana cewa al'idhiyya da yi ma hamza kasara, ko a ce dhahiyya ko adha. So ba mamaki Bahaushe ya ɗauki kalmar ne daga adha ko? Sai zamanto layya, ko kuma daga dhahiyya. Zai fi kyau a ce dhahiyya ko? Daga dhahiyya, zadun Bahaushe na karanta ta la, kaga sai zama lahiyya, kaga layya kenan. Wannan shine asalin kalmar ga ainihin Larabci, dhaha yudhi dhahiyya ko? Malamai suka ce hiya ma yuzakka taqarruban ila Allah ta'ala fi ayyamin nahari bi shara'itin makhsusa. Layya ita ce dabba wadda ake yankawa ba don a ci nama a ƙoshi ba, a takarruban ilallahi, domin neman kusanci zuwa ga Allah, fi ayyamin nahari, a cikin kwanaki waɗanda ake yin layya a cikinsu, muna kiransu ayyamu tashriq ko kuma ayyamun nahar, bi shara'itin makasusa, tare da kiyaye wasu sharuɗa waɗanda suke keɓantacci. Ashe kun ga ba yadda mutum duk ya samu zai yi ba ko? Akwai sharuɗa waɗanda suke keɓantacci. Za ka iya samun irin wannan ta'arifin na layya a cikin littattafai daban-daban, kamar littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani. Za ka iya samu ne cikin Al-Majmu na Imamun Nawawi, da Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, da littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani, da littafin Sharhin Muslim na Imamun Nawawi, ga kuma littafin Aunul Ma'bud, da littafin Tuhfatul Ahwazi da makamantansu. Malamai sun yi ta'arifi mai kyau game da wannan ibadar muhimmiya wadda muke kira da Hausa ibada ta layya ko? To kun ga an ce dabba ce wadda ake yankewa domin neman kusanci zuwa ga Allah. Wanda ke yanka dabba shi domin ya samu nama fa, kun ga bai ciki ko? Ko kuma domin kada yara su ga ana ci gidan makwabta ba a ci a gidansu ba.
Kun ga ba a yi don Allah ba. Ko kuma a yanka wata babbar dabba domin mutane su gani su ce wane ya fi kowa yanka babban sa ko babban rago wannan shekarar. To duka wannan ba don Allah aka yi ba. To matsalar a yi ta ba don Allah ba, ka ga dai baka da lada, ka kashe kuɗi ko? To da ma a hakan za ka tsaya da dama, a gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai kuma caje ka da laifin ka aikata aikin da ya kamata a yi don shi, ka yi shi don wani. An gane wannan? Ka ga al'amari na al'ishiraku ya shigo ko? Ka tara Allah da wani cikin wani aiki na addinin Allah. Wanda ko duk ke yin aikin addinin Allah don wani ya gani ya ce wani ya iya, to wallahi yana cikin matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da mu wani hadisi mai ban tsoro na mutane uku da za a fara yi hisabi a gobe kiyama. Kun ga akwai alarama a cikinsu wanda ya haddace Ƙur'ani, yana ta karantar da Ƙur'ani dare da rana, amma za a tayar da shi gaban duniya, gaban talikai ga baki ɗaya, a ce ina ka ƙarar da rayuwarka? Ya ce ya Allah, na haddace Ƙur'ani kuma dare da rana karantar da Ƙur'ani nake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to don me kake karantar da wannan Ƙur'anin? Sai ce ya Allah, ina karantarwa don neman yadda ka. Sai Allah ya ce a ƙarya kake yi, kana karanta Ƙur'ani ne don mutane su ce maka ka ƙware, gwani kake wajen karatu, kuma kana ji tun can duniya duk yabon da ake maka an yi maka shine sakamakonka. Sai a ce mala'iku su riƙa ƙafafuwan shi su ja shi ta fuskar shi ga ƙasa su jefa shi cikin wuta. Sai a matso da wani mutum mai kuɗi wanda dare da rana ciyar da kuɗi yake yi. Allah maɗaukin sarki tambaye shi ce ina ka ƙarar da kuɗinka? Ce ya Allah, na ƙarar da su ne wajen taimakon addinin ka da talakawa da miskinai da makamantansu. Allah Maɗaukakin sarki ce to don wa ka yi? Ya ce ya Allah, ai na yi ne don ka. Allah ya ce a ƙarya kake yi, ka yi ne don mutane su ce maka mai alheri, mai kyauta, kuma tuni can duniya an yabe ka an ce maka mai alkhairi, shine sakamakonka. Ka samu sakamakonka to a duniya, nan baka da wani sakamako face taɓewa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa mala'iku ku riƙa ƙafafuwan shi su ja shi, kan shi na ga ƙasa ana riƙe da ƙafafuwa ana tafiya da shi, sai an kai wuta a buɗe ƙofa sa'an nan a jefa a rufe. Sai a zo mutum na uku, shi kuma wajen jihadi ya je, wajen yaƙi har aka kashe shi. Ya zo wajen jihadi har aka kashe shi. Abin ban tsoro, Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi ya aka yi, ina ne ka ƙarar da rayuwar kai? Ce ya Allah, ai ni mujahidi ne, wajen ma jihadi ne shahada na aka kashe ni. Allah maɗaukin sarki ce to jihadin da kai don wa kai? Sai ya ce ya Allah, na yi don ka. Allah ya ce a ƙarya kake yi, wannan jihadin da kai kayi ne domin a ce maka kai jarumi ne, kuma duniya an yi ta yabonka da jaruntaka, don haka sakamakonka ya ƙare a duniya, a nan kiyama baka don sakamako face taɓewa. Sai a hori mala'iku shi ma su yi mishe da suka yi ma'o'yancan biyu ɗin, a jefa shi cikin wuta. Ashe ƙalubalenmu, wanda duk zai yanka dabba ta layya ya yanka don Allah kurum. Kada ka taɓa sakewa ka yanka dabbar layya domin yaranka kada su gani a maƙwabta. Kada ka taɓa sakewa ka yanka dabbar layya domin wata manufa wadda ba Allah ba, domin ko hiya ma yuzakki, huwa ma yuzakki ko abin da ake yankewa ma yuzakka ne ko takarruban ilallahi ta'ala, domin neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, fi ayyamin nahari, a cikin kwanaki na layyaɗin, bi shara'itin makasusa, da sharuɗa keɓantacce. An gane wannan? Huwa ma yuzakka, an yi bina'i ne akan majahuli, shi yasa ya kasance ma yuzakka, abin da ake yankewa. To duk ibadar da ɗan adam zai aikata, ya tabbatar da ya bincike asalinta, shin tana da asali mai kyau a littafin Allah da sunnar Annabi ko ba ta da. Kada ka sake ka ga mutane na aikata ibada ka jona su ka je kana yi kamar ra'aitan nasa, kamar yadda ka ga mutane suna yi ka ce kai ma yi za ka yi. A'a, ka binciki menene shar'ancinta. Shin shari'a ta yadda a yi wannan ibadar ko ba ta yadda ba? Ina fatar an fahimta. To idan muka ɗauki wannan ibadar ta layya, za mu samu cewa Alƙur'ani mai girma ya zo da ita a cikin Suratul Kausar, aya ta 2. Allah Maɗaukakin sarki na cewa fasalli li rabbika wanhar, wato ka yi sallah ga Ubangijinka. Wace sallah ce? Ita ce sallar idi ta ranar layya. Sannan wanhar, sai ka yi suka ga raƙumanka, in rago ne ko shanu ko awaki haka sai ka yanka ko? Kun ga Alƙur'ani ya nuna ba daga wayewar gari ake yanke dabba ba, sai an yi sallah an kammala ko? Muna tafi kan sharuɗan da sai an cika su ne sa'an nan ake fara yankan dabbobi na layya. Duk da yake wannan ayar wasu malamai su mata fassara ta daban, to amma za ka iya samun littattafan tafsiri sun fi 20 waɗanda suna ambato wannan fassarar, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka sa'an nan kai suka. Suka ce ranar layya ne sai ka yi sallar idi sa'an nan ne sai ka fara yanke dabba ka ta layya. Kun ga shar'ancinta fi kitabillahi. Sa'an nan akwai sunna ingantacciya. An samu hadisai mutawatirai daga sahabbai daban-daban waɗanda suke karantar da lallai ibada ta layya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da ita, ya yi horo da a yi, sa'an nan kuma shi kanshi yana yi. Kun ga tana da asali mai kyau ko? Muna da hadisi daga Anas bin Malik, haka ma daga Jundab bin Sufyan, daga sahabin Annabi shi ma Albara'u bin Azib. An samu ruwaya daga Abu Huraira, an samu ruwaya daga Ummul Mu'minina Ummu Salama, haka ma an samu daga Jabir bin Abdullahi. Abdullahi da Abbas shi ma ya karantar cewa Annabi ya karantar da ana yin layya. Ummul Mu'minina Aisha ita ma ta bi layi ta shigo ta kawo tata ruwaya. Abu Ayyuba al-Ansari shi ma ya zo ya kawo tashi ruwaya. Uqbatu bin Amir shi ma haka, Salama bin al-Akwa shi ma haka, Abu Sa'id al-Khudri shi ma haka, Ali ibn Abi Talib shi ma haka, Sauban Maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka, sahabin Annabi Buraida. Waɗannan sahabbai na guda 15, kowannensu ya ruwaito hadisi da ke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin layya kuma yana horo da ayi layya. Don haka layya tana da gindin zama a cikin addinin Musulunci, ba ƙirƙiro ta aka yi haka nan kurun ba. Haka ma malamai sun tabbatar da cewa ijma'in malaman duniya ne yin layya. Babu wani malami na Musulunci wanda ya fito ya ce layya haramun ce, ko kuma ya ce layya bidi'a ce, ko layya kaza ce. Dukkanin malamai sun yi ijma'i. Yana a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 9, shafi na 345, da littafin Al-Muhalla bil Asar na Ibn Hazmin Al-Andalusi Az-Zahiri, juz'i na 7, shafi na 355, cewa ajma'al muslimuna ala mashru'iyyatil udhiyya. Musulmi gabaki ɗaya sun ijma'i akan cewa layya tana da gindin zama a cikin addinin Musulunci, bi ma'ana sun yi ijma'i akan shar'ancin yin layya. Don haka layya tana daga cikin ibadodin da tabbas suka samu asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.